يا رب صل
على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. الذي أسسته بمحاسن سلك الكريم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله المحمود على كل حال. Dukkan yabo da godiya su tabbata su dawama ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Tsira da aminci su dawama ga shugaban halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bana ma irin yadda Ubangiji ya adanta mana, gashi Allah ya mana wannan ni'ima, ya yi mana wannan baiwa, ya raya mu cikin alkhairi, cikin albarka, ya kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka da alkhairi, lokacin da masoya ma'aikin Allah idaniyarsu take sanyi, zukatansu take cika da murna da farin ciki, kamar an tsindama mu a jannatul firdausi. Kuma Ubangiji wanda shine abin yabawa a bisa kowane hali, shine abin yabawa a bisa kowane irin hali, wannan shekara a munasaba daban-daban na kira ta da Amul Huzni. Shekara ce wacce Ubangiji ya fuskantar da jarrabawa da ibtila'i da imtihani masu zafin gaske kuma masu nauyin gaske. Amma a duk rintsi, a duk tsanani, na gode wa Allah, ban taɓa yin gizo ba game da amincewa ta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A kowane irin hali na tsinci kaina, ina cike da aminci daga Ubangiji, ina kuma cike da godiya da yabo gare shi. Ina kuma roƙon Ubangiji ya sani irin ibtila'atu da masa'ibu waɗanda Allah ya jarrabe mu da su a wannan zango su zama wato mataki na al'amura guda biyu. Ina roƙon Ubangiji ya sanya mana su a sahun farko, su zamo wani yanki ne na gadon annabawa da siddiƙai da salihan bayan Allah. Kamar da ma'aikin Allah ya faɗa, ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u thumma al-amsalu fal amsalu. Ina fata, ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya irin waɗannan ibtila'atu da masa'ibu da muka gamu da su a tsawon wannan shekara zamo Wani yanki ne Allah ya yanko ya bamu na gadon annabawa. A mataki na biyu kuma, ina roƙon abin da masana Allah suke faɗa a game da ire-iren waɗannan ibtila'atu da masa'ibu, to ina roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan abu da suke faɗa. Shehu Ibn Ata'illahi Sakandari yana cewa azaimul minani ala qanatiril bihal. Al'adar Allah ta gudana, idan Allah ya kunshe wa bawa wata gagarumar baiwa, to Ubangiji yakan murgino da wannan baiwa ne ta gangaro ta biyo ta taho ta kan gadar wata gagarumar musiba da Allah zai jarrabe shi da ita. Yana cikin wannan musiba da wannan tashin hankali, to ashe bai san wani gagarumin alkhairi ne aka murgino, aka murgino ya biyo ta kan wannan gada ta wannan ibtila'i ba, ba zai ankara ba kuma sai ji kansa ya tsindima a cikin wata gagarumar baiwa da ƙasaita daga Ubangiji tabaraka ta'ala. Ina roƙon a mataki na biyu Allah ya sa dukkan irin al'amura marasa daɗi da muka fuskance su muka gamu da su a tsawon wannan shekara, to Allah ya sa irin wannan layi ne ya zama wata gagarumar baiwa ce ko baye-baye da buɗe-buɗe daga Ubangiji. Allah ya nufato mu da su. Ina kuma roƙon luɗufin Allah a cikin waɗannan ibtila'atu Allah ya tsayar haka. Allah kuma ya ƙara kimsa mana juriya da haƙuri da yadda da hukuncin Allah. Allah ya sanya mu da cikin bayansa masu juriya, masu haƙuri. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin.
Alhamdulillah.
Amin. Ba mu da lokaci da zan yi wani fisha na ambatan irin al'amura nauyaya wanda muka ɗanɗane su a cikin wannan shekara, amma komai ƙuncin lokaci, babbar musibar da muka ɗanɗana a cikin wannan shekara ita ce ta nauyayen rashe-rashe waɗanda Allah ya jarrabe mu da su. A cikin wannan shekara ne muka yi rashin daga ragowar iyaye dattijai na Ƙadiriya da Ƙadirawa, mun rasa wasu gagga-gagga guda biyu a cikin wannan lamari a wannan tafiya ta sarkin waliyai. A wannan shekara muka yi rashin Mahiru Sharif Bala, wanda shekarar ta wuce yanzu muna tare da shi a wannan majalisi mai albarka. Da shi muka buɗe, da shi muka yi katama. Ashe a shafarsa ta ƙarshe ce. Kuma a wannan shekara muka yi babbar hasarar da cike gurbinta sai dai Ubangiji tabaraka ta'ala, inda na rasa ɗan uwa shaƙiƙi, masoyi cikin Allah, cikin ma'aikin Allah, salihi, siddiƙi, muƙini. Ina nufin a shahidul masmum al-Imam Ali al-Khawwas, wanda tsawon sani na da shi na san shi salihin bawan Allah, nagartacce, jajirtacce akan tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah, mai kishin da'ar Allah da sunnar ma'aikin Allah, mai duƙuba akan bautar Allah da kwaikwaita manzon Allah, wanda a dukkan ‘yan uwana waɗanda Allah ya fito da mu daga zuriyar Amir Jeshi, ban san wani ɗan uwa da ya kai ya shi akan sadar da zumunta ba.
Dukkan 'ya'yan da malam ya haifa babu mai rungumar zumunci, mai kuma juriya da ɗawainiyar zumunci irinsa. Kuma su biyun nan a cikin zuriyar da malam ya haifa ban ga wanda ya fi su san ibada ba, ɗakin ɗa'a, da Malam Ali da Hawasu da Shehu na Ibrahim Mu'azzam. A cikin mu baki ɗaya zuriyar malam ba wanda ya kai waɗannan biyun bautar Allah da jin daɗi da zaƙin ibada. Muna fata Allah riskar da shi cikin siddiƙai, cikin shahidai, cikin as-sabiquna al-awwaluna, a banga-bangar 'yan sahun gaba na Sayyidina Rasulullahi. Shi kuma Shehu na Ibrahim Mu'azzam muna roƙon Allah ya ƙara ja mana da kwanukansa, Allah ya ƙara inganta lafiyarsa, ya ba mu albarkacin su baki ɗaya. Babu lokacin da zan ci gaba da zayyano ba'alin wani abu na daga irin mahasinin wannan bawan Allah, amma dai kamar da na faɗa, rashi ne wanda suke gurbinsa sai dai Allah kawai. Muna kuma roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin da ya bari na haula, zuriya da iyali, Allah ya rungume su, Allah ya jibince su, Allah ya zama fiyayyen mamayi gare shi a cikinsu. Kuma alhamdulillahi, ga dukkan alamun Ubangiji ya share mana wannan hawaye, ya karɓi liman kuma ya ba mu liman. Za ka mun gode wa Allah, liman ya tafi, liman ya dawo. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna fata yadda Allah ya wa magabacinsa tawfiqi, ya riko da hannuwansa, ya kwankwaɗa masa, ya kuma bulbule shi da baye-bayansa. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala wannan ɗanasa khalifansa, Allah ya masa ninke-ninken baye-baye da alkhairan da yau mahaifinsa al-Imamu Shahidu Ali Khawwas. Kuma ga dukkan alamu insha Allah Ubangiji ya ta san mu haka. An ce juma'a da za ta kyau daga Laraba ake gane ta. Mu kuma da Allah ya wanzar da ni da Amirul Wa'izina, ina roƙon Allah ya ƙara kubance mu da kiwonsa da rahamarsa da kulawarsa da kiyayewarsa. Allah ya sanya mu a cikin hurmunsa wanda babu wanda isa ya ƙetara shi. Utubna anil qawmi zalimina bi qudratika ya qawiyyu ya matin ya arhamar rahimin. Utubna anil qawmi zalimina bi qudratika ya qawiyyu ya matin ya arhamar rahimin. Utubna anil qawmi zalimina bi qudratika ya qawiyyu ya matin ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Aslih li sha'ni kullahu ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا إلى أحد من الناس. Kuma a kwanan nan aka sake rangada mana wani babban rashi, ragowar magabata, ragowar iyayen Shehuna Malam Bala Makwarari, shaƙiƙin Shehuna Yusuf Makwarari, wanda shi ma shekar ta wuce yanzu duk muna tare. Allah ya sabunta rahama gare su baki ɗaya. Allah ya sa jannatul firdaus mun koma gare su, gare mu baki ɗaya, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma duk kuncin lokaci da ƙarancinsa ba zai iya zama duk da za mu yi addu'a maganiya, amma dole sai na keɓanta da addu'a manyan barade, zaƙaƙurai, shahidai, waɗanda waɗannan fuka-fukai na Amiru Jeji guda biyu, wato rundunar Fityatul Qadiriyya Annasiriya da kuma rundunar Ashabul Kahfi war Raqimi, muka yi rashin su, su ma duka a wannan shekara. Mun yi rashin Malam Sahalu da ɗan uwansa. Mun yi rashin Malam Hukumar Lahi da ɗan uwansa. Ba tare da jawo list ɗinsu baki ɗaya ba, muna miƙa waɗannan sadaukan ‘yan uwa da muka rasa su, muna miƙa amanar su, muna miƙa su ga hannun Allah da hannun ma'aikin Allah. Muna roƙon Allah karɓe su a matsayin shahidai, a matsayin siddiƙai. Muna roƙon ma'aikin Allah ja su a jika, ya sanya su da cikin makusantarsa. Ragowar kuma barade da muke tare, wanda ake ta wannan faɗi tashi, ake ta wannan gwagwarmaya, ake ta wannan jihadi na karkaɗa tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Muna fata Allah ya ƙara mana da mu da su duka ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma akwai ‘yan uwa waɗanda ba zan kama sunansu ba, ba zan ambace su ba, amma Ubangiji ka san su. Ina kuma roƙon ka sanar da ma'aikinka su, ka sanya su daga cikin ‘yan gatan ma'aikinka, ka sanya su daga cikin ‘yan gaban goshin ma'aikinka, waɗanda suka tsaya a lokacin da da dama suka tarwatse, suka jajirce, suka ci ɗamara a kan taimakon tafarkinka da taimakon turbar ma'aikinka, akan ba za su yarda su ga wannan tuta ta manzon Allah ta je ƙasa ba. Ubangiji ka san su ɗaya bayan ɗaya, ka san kuma irin bajinta da kowa ya a cikin wannan lamari. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairin da ban ma san da shi ba bari har na roƙa musu a cikin ƙasaitarka da bajintarka, kuma tun daga duniya har lahira. Saboda karamcinka ya fi ƙarfin bawa ya ma bajinta a nan duniya, kai kuma ka ce sai ya je lahira. Kana yin so mun taɓi tun kafin a je lahira, tun daga duniya. To Ubangiji ka soma musu tsomin taɓi tun daga nan duniya kafin su je lahira. Sakamako da ake cewa sai an je lahira, sai an je lahira, ba dan wai Ubangiji ya jinkirtar da sakayyace sai an je ba. A ƙasaita tasa ce irin sakamakon da yake so ya bayin ne wannan gidan ya yi kaɗan.
Ya yi kaɗan. Yana ganin me ya ajiye a nan bari har ya sakawa masoyansa da shi. Shi yasa ake cewa sai an je lahira, sai an je lahira. Ba wai dan cewa in ka yi alkhairi a nan duniya to ba za ka mori wannan alkhairin ba, ba za ka amfani shi ba sai ka je lahira. A saboda nan duniya gida ne wanda yake ƙarami, kuntatacce, wanda manzon Allah yana cewa duniyar gaba ɗayanta inda ɗan aljanna zai rataye bulala, ɗakin da ɗan aljanna zai rataye bulala da zai hau doki kilisa da ita. Maki Allah ya ce wannan ɗakin da za a je bulala a cikin aljanna ya fi duniya da duk abin da yake ciki. To kaga kenan ta yaya sakamako zai iya yiwuwa a duniya? To alhamdulillah, kuma a bana ma alhamdulillah wannan karatu mai albarka muna fata kuma muna sa ran insha Allah za a ci gaba da sauraron sa a da dama da kafafen yaɗa labarai waɗanda aka saba sauraron sa ta kansu. Tsawon farko dai rediyon jihar Kano, kuma a sau na biyu rediyon jihar Jigawa, da kuma FM ta Andaza ita ma ta Jigawa, da kuma FM FM da suke a nan birnin Kano, wanda a yanzu dai waɗanda suka gama nuna a hannunmu akwai Express. Ragowar kuma insha Allah suna tafa, kuma a lokacin da suka nuna za mu sanar da ku. Kuma alhamdulillah daga nunannun kafafen yaɗa labaran da a yanzu sun gama nuna za a ji a shafa ta kansu, akwai rediyon jihar Zamfara, ita ma tana nan bana. Sanata na Ƙauran Namoda da yake ɗaukan wannan nauyi a bana ma bai ƙasa a gwiwa ba, Allah ya saka musu alkhairi da shi da sauran ƴan uwan nasa da suke ɗaukan nauyi. Kuma alhamdulillah a waccan nahiyar ma a bana mun samu ƙari. A bana insha Allah a shafa za a ji ta daga hedikwatar daular Usmaniya. Za a fara jin Ashafa a birnin Sokoto insha Allah. Akwai sabon gidan rediyo da ake kira Kalifet, insha Allah a bana za a fara sauraron Kitabu Shifa a madadin da masoya sai ta kan wato social media a Sokoto suke sauraron Ashafa. To a bana a Sokoto da kewaye za a fara sauraron karatun Ashafa insha Allah. Akwai kuma kafafen da ba zan faɗe su ba a yanzu waɗanda muna sa rai da su insha Allah daga nan zuwa sanda duk suka nuna za a sanar da ku. Kuma muna daidai da nana ta godiyar da addu'ar mu ga waɗannan masoya na manzon Allah da suke ɗaukan nauyin iyar da wannan murya ta rura wutar begen manzon Allah zuwa ga gurguzun al'umma. Har yanzu ba ku gyara makarfar nan ba?
Kashe waya.
To alhamdulillah an yi hidima iri-iri, an yi hidima kashi-kashi. Saboda irin yanayi da ake ciki ba zan yi irin yadda na adanta in jawo list ba, wala a yau ranar buɗewa wala a ranar sauka. List ɗin duk waɗanda suke hidima ga wannan makaranta a yanzu kai tsaye zan dinga miƙawa ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In ban da ɗan abin da ba a rasa ba saboda gudun fitina. Wannan littafi dai na Kitabu Shifa mun sani wanda ya talabta shi yau ma'aikin Allah wannan babbar hidima shine Shehu shehunai, bajimin bajimai, ranar masana kuma giwar mahaddata, al-imamul faqihul hafizul muhaddis al-mutafanninul mutqinu al-muhaqqiqul mudaqqiqu al-allamatu Faridu asrihi wa wahidu baladihi, Shehuna Alqadi Iyadu ibn Musa ibn Iyadin al-Yahsubi as-Sabti al-Maliki al-Ash'ari an-Nafi'i al-Muhammadi, wanda an haife shi a garin Sabta, wanda tsibiri ne tsakanin ƙasar Andalus da ƙasar Maghrib, wanda a yau yana ƙarƙashin mulkin Turawa, yana ƙarƙashin daular Spain. Suna kiran tsibirin a yau da Ceuta. Inda duk kuka ji an ambaci tsibirin Ceuta, to Sabta kenan, wato ainihin mahaifar da aka haifi Alƙali Iyad. Kuma an haife shi a irin wannan wata na Sha'aban da muke ciki. Kuma Allah ya zaɓa masa a cikin watan wata rana mai alƙadari mai muhimmancin gaske, wacce ita ce nisfu Sha'abana. A ranar nisfu Sha'abana aka haifi Alƙali Iyad. Hijirar ma'aikin Allah tana da 447. Kuma Allah ya masa wafati a birnin Marrakesh na ƙasar Maghrib. Hijirar ma'aikin Allah tana da 544. Ya rayu, ya taso a tsibirinsu na Sabta da kewayenta, inda Allah ya shi mai handame ilimi. Kafin ka ce me wannan, duk ilimin da yake a ƙirazan malaman garinsu da kewaye, duk ya riga ya naɗe shi. Ya zama babu wani sauran abin da za a iya ƙarasa da shi. Da haka dole ya gudun hijira, ya tafi zuwa kuma neman ilimi a sararin Allah mai waci, inda ya fara da Magrib, ya je nan ma ya daɗa naɗe, ya kwashe, ya wasashe gafakoki da ƙirazan malaman Magrib. Sannan kuma ya nausa, ya doshi Mashirik, inda ya fara da ƙasar Masar, inda ya gigita Misira baki ɗaya. Malaman Misira gaba ɗaya kowa ya rena kansa, suka gigita da irin baiwar da Allah ya masa, da irin buɗin da Allah ya masa, da rusuhi na ƙadaminsa a cikin fagen ilimai da na ilimi da na Arabiya baki ɗayansu. To a takaicen takaicewa dai, Allah ya masa makoma a garin Marrakesh, wanda birni ne a daular Al-Maghrib al-Aqsa, wanda a yau ake kiranta wato Morocco. Daular Morocco ita ce Maghrib. To a nan ya zauna ya rayu. Irin wannan bajinta ta shayar da al'umma ilimai da haskake-haskake na shiriya ta Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi yawancinta ya yi ta ne a wannan gari, a wannan birni na Marrakesha. Kuma a nan kabarinsa yake da gandareren masallacinsa da makarantarsa, wanda ke zuwa yanzu yana nan a ambare, ana zuwa ana kwasan albarka, ana ɗiban arziki na duniya da na lahira. Kuma na gode Allah, Allah arzuta ni da rabauta in je nima in kwankwaɗi wannan gidauniya gaba da gaba a gaban makwancinsa ya albarka. Ina fata kuma Allah ya maimaita, Allah sai. To Allah ya sai. Allah kawo lokacin da ma za mu sami yalwa, mu sami iko, ya zama jirgi guda za mu dinga tashi mu je mu ziyarce shi. Eh? In ka ce a ba a can, to kuma nan kana ba. To ko ba wannan ba ta azumi ba, to Allah ya sa. Allah ya sa.
Tarihi maimaita kansa kenan. Dan malam, bayan wannan da yake a Kabara, Aminu Jeshi ya taɓa yin Ashafa kuma a ɗaya daga manyan biranen musulunci, birnin Dimashq, Aljami'ul Umawi. An taɓa ɗora malam akan karaga ya harɗe ya karantar da Ashafa. Babban birnin Syria, Dimashqa, babban birnin ƙasar Sham. Amin, amin. To alhamdulillah, Allah ya haɗa shi da manya-manyan shehunai waɗanda za mu ta cin karo da su a cikin littafin Ashafa, za mu ta jin yana ambatansu. Daga cikinsu akwai Shehu Abu Walidi Muhammad ibn Ahmad ibn Rushd, akwai alimamu Abu Abdullahi Tujibi Muhammad dan Ahmad dan Khalaf, akwai Shehu Abu Aliyin As-Sadafi wanda sunansa Hassan ibn Muhammad, akwai alimamu Abu Abdullahi Juzami Muhammad ibn Abdurrahman, akwai alimamu Abu Ali Aljayyani Al-Ghassani Hussein ibn Muhammad ibn Ahmad, akwai alimamu Al-Hafiz Abubakar al-Ma'afiri Al-Ishbili Muhammad ibn Abdullahi wanda aka sani da Ibn al-Arabi, mai sharhin Aridatul Ahwazi na sharhin Tirmidhi. Akwai al-Imam Abu Abdullahi Taghlibi Muhammad ibn Ali ibn Muhammad. Sannan kuma mai su da wannan da kuma almajirai ya cika duniya da manya-manyan bijimai wanda shine ya yaye su, shi ya rene su, ya haife su. Akwai ɗansa Shehu Muhammad ibn Iyad, sannan akwai Shehu Abu Tayyib Al-Gharnati Abdul Mun'im ibn Yahya, sannan akwai Abu Ja'farin Al-Abbas Ahmad ibn Ali Al-Gharnati wanda shine isnadin Amir Jeshi yake fadawa ta kansa, sannan ya fada kan shi Shehu na Alƙali Iyad ɗin. Sannan akwai al-Imam Abu Abdullahi ibn Zarquna Muhammad ibn Sa'id al-Ansari al-Ishbili. Sannan akwai al-Imam Ibn al-Ghazi Muhammad ibn Hassan al-Ansari al-Jabiri as-Sabti. Sannan akwai al-Imam Ibn Mudha Ahmad ibn Abdurrahman al-Lahmi al-Jayyani al-Qurtubi. Sannan ya cika duniya da manya-manyan taskoki na ilimi, wato littafan da ya rubuta wanda duniya bata saba ganin irinsu ba a gabansa wala a bayansa. Uwa uba dai a tsawon farko wannan littafi mai albarka da muke gayonar da muke a cikinsa, Kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Sannan akwai wani babban kundi wanda ya tsamo wato kalmomi masu tsauri a cikin asihahu sittu, ko mu ce as-sunanu sittu, manya-manyan kundayen nan na sunnar Manzon Allah, tun da kan Muwaɗɗa, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawuda, guda nawa na ambata ne? To akwai Nasa'i. Ya tsatsamo luga wacce riwayoyi na hadisan manzon Allah take cike da su, kalmomi masu tsauri masu ya fassara su ya bi. Da haka a fakaice wannan littafin nasa guda ɗaya sharhi ne na waɗannan littafan sunnar guda bakwai, wanda kira shi da Mashariqul Anwar ala Sahihil Athar. To ba mu da lokaci, mu isu kurin da waɗannan. Kuma wannan littafi na Kitabu Shifa na karanta shi, na karɓe shi riwayatan wa dirayatan daga hannun shehina, abun koyina, Mahaifina, abin ƙaunata, Shehuna Hujjatul Islamiyar Musulmina, Amiru Jeshi Sheikh Usman ibn Fodi. In ka ga dama ka ce Amiru Jeshi, ko ka ce Amiru Jeshi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da wani sharifi yake kiransa, Sharif Muhtar Tsoron Ɗinki, shi yana cewa amirin jeshi, wannan jeshin, shi yana ganin jeshin da malam yake jagoranta ya fi ƙarfin a taƙaita shi akan Shehu Usmanu Kwalfi. Yana ganin jeshin da amirin jeshi ya jagoranta kai tsaye jeshi Rasulullahi. Shi kuma ya karɓa ya karanta a hannun shehunsa, abin koyarsa, Shehuna Ibrahimu na Tsoguni. Allah ba mu albarkacinsu ba. To Shehuna Muhammadu Nasir ibn Muhammadu Muhtar ibn Muhammad Mai Zaure ibn Ahmad al-Muhtar al-Kabari al-Qadiri al-Ash'ari al-Nafi'i al-Maliki as-Sirhaji kuma al-Hasani. Amin. Shi kuma ya karɓa a hannun mahaifinsa kuma shehunsa, Shehu Ahmadu Al'adul. Shi kuma ya karɓa a wajen shehunsa, malaminsa, Shehu Abubakar Shurumawa. Shi Abubakar ya karɓa a hannun shehunsa, mahaifinsa, Shehu Yunusa Shurumawa. Shehu Yunusa Shurumawa ya karɓa a hannun Shehu Abubakar Al-Maghribi, wanda aka sani da wato Shehu Wali ɗan mai farar ƙasa. Shehu Abubakar ɗan mai farar ƙasa ya karɓa a wajen shehunsa, alƙalin alƙalan zamaninsa, Alƙali Ibrahim ɗan Musa Gero, wanda aka sani da Abokin Sarki, wanda shi kuma ya karɓa a wajen shehunsa kuma shehun shehunan zamaninsa, Shehu Muhammadu Ba'awi, wanda da Fillanci ake cewa Ba'aju. Shehu Muhammadu Ba'awi ya karɓa hannun shehunsa, karab da masana ilimin wannan ilimin hadisi na wannan nahiya baki ɗaya, Shehu na Abdullahi Asika. Shehu Abdullahi Asika ya karɓa a hannun nasa shehu, wanda kuma shi ne ya kawo littafin a shafar ma ɗungurgun a wannan ƙasa a ƙarni na 10 na hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Shehu Muhammadu Tunisi, wanda ake wa laƙabi da Zaharuddin Albarzori Alfabidi Almaliki Al'ash'ari Alnafi'i Alqadiri, wanda shi ne ya zo da littafin Ashafa a ƙarni na 10 na hijirar ma'aikin Allah. Yau kuma muna cikin ƙarni na 15 na hijirar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da wato yau tarihin shigowar littafin Ashafa ƙasar Hausa, wato shekara 500 kenan da shigowar Kitabu Shifa a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ya haskaka mu da hasken Kitabu Shifa. Allah ya saka wa Maulana Amir Jishi da alkhairi. Allah ya saka wa shekunansa da alkhairi. Allah ya saka wa magabatansa da alkhairi. Allah ya saka wa shehuna Alƙali Iyad da alkhairi. Allah kuma ya saka wa sauran magabatan namu mashara'anta littafin Kitabu Shifa da alkhairi.
الحمد لله.
المتفرد باسمه الأسماء.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, sarki wanda yake makaɗaici da sunansa mafi ɗaukaka.
المتصل بالعز الأعمى.
Sarki makeɓanci da buwaya wacce ita ce mafi tsaruwa.
الذي ليس دونه منتهى.
Sarkin da babu wata matuƙa in ba shi ba, komai komai da gare shi ya fara kuma zuwa gare shi zai tike.
ولا وراءه مرمى.
Shi ne ake faɗa a nasin Alƙur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi ne ma'anar alladhi laysa wara'ahu muntaha, wanda babu wata matuƙa in ba shi ba. Komai mai tikewa ne kuma zai tike zuwa ga me? Zuwa ga asalinsa. Wanne ne asalinsa? Mahalicinsa. Zaka Ubangiji yake faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayi dukkaninsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala suke, kuma za su tike ne zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
لا تخيلا ولا وهما.
Bayyanannen sarki wanda ya bayyana a cikin ayyukansa da ƙasaitarsa, wanda ya bayyana a cikin masarautarsa ta sammai da masarautarsa ta ƙasai, ba a zato ba, ba kuma a cikin zaton zato ba. Wato Ubangiji tabaraka ta'ala bayyanannen sarki ne, amma ba a cikin zatonmu ba, ba kuma a cikin zaton zatonmu ba. Ubangiji bayyanannen sarki ne a cikin dukkanin bayansa. Shi ne wani mai azanci yake faɗa, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Ubangiji ya ajiye alama, ya ajiye shaida a cikin dukkan abin da ya halitta wadda take shiryawa cewa shine sarki ƙwaya ɗaya tal, ƙwaya ɗaya ƙwal, kuma shine mahaliccin komai, wanda da gare shi komai yake zuwa kuma gare shi komai zai tike.
الباطن تقدسا لا عظما.
Ubangiji shine sarkin da yake boyayye saboda tsananin tsarkaka tasa, ba dan babu shi ba. Ubangiji akwai shi, amma kuma ɓoyayyen sarki ne. Ba wanda zai ce maka ga Allah, ba kuma wanda zai ƙwalƙwale maka da bayanin haƙiƙar yadda Allah yake tabaraka ta'ala. Sai dai a gaya maka sifofinsa, a gaya maka sunannakinsa, amma riskar haƙiƙar yaya yake, wannan bai yadda wani bawa ya yi tsinkaye a kan wannan ba, tun daga mutane har zuwa mala'iku, bare kuma aljanu, bare sauran halittu. Ba wanda ya iya kewayewa da riskar haƙiƙar Ubangiji tabaraka ta'ala. Ana saninsa dai ta kan sanin sufofinsa, ta kan sanin sunayensa, ta kan sanin ayyukansa, amma la ya'rifu Allah illa Allah. Babu wanda yake kewayewa da sanin haƙiƙar Allah sai shi Allah ɗin kansa. Wannan kuma bayani ne mai dukkan gaske, mai zurfin gaske, amma mu isu da iya haka. Kuma a baya mun wuce wata kalma wacce alƙali wacce wataƙila tunda na zo salon karatun ba karatu ne irin na can shekarun baya express ba. Shekarunmu na waɗannan amin 'yan shekaru 3, 4 da zan gabata shekaru ne na dalla-dalla, filla-filla, kuma wara-wara.
Domin wuce kan inda alƙali yake faɗa, wato al-muftasi ne yake cewa ne ko al-munfaridi bismihil asma. Al-munfaridi bismihil asma, makaɗaici. Al-munfaridi makaɗaici, alwahidi maɗayanci. Akwai bambanci tsakanin maɗayanci da kuma makaɗaici. Ahadiyya ita ce ɗayantaka, amma fardaniya ita ce kaɗaitaka. Abu zai iya zama ɗaya, amma kuma ya zama akwai wasu abubuwan a tare da shi, a kewaye da shi. Kowa a cikinmu nan shi kaɗai ne. In kuma sake koma karatun da muka fito, wafi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. A cikin komai sai da yayi signature, sai da yayi signing, inda zaka shaida cewa waye wannan aiki. Kana ganin aikinsa kasancewa shine, kamar da mujaddidi yake faɗa cikin wata waƙarsa ta tauhidi. Ta'ala akwai shi fa mun gaskata, gama tun da mun gama mun ga aikin da ya shi ɗaya. Ta'ala akwai shi fa mun gaskata, gama mun ga aikin da ya yi shi ɗaya. In ji Shehu Usman ibn Fodi. Ta'ala akwai shi fa mun gaskata, gama mun ga aikin da ya yi shi ɗaya. Shi ne wancan balaraban shi kuma ke cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Shi ne ya tafi ya zaurance ya wuce, wa fi anfusikum afala tusirun. A cikin kawunanku kowane ɗaya, kai kanka, ba sai ka kalli kowa ba, kalli kanka kai kaɗai, shaida ce isasshiya ta gama gamsarwa akan samuwarsa da kuma ɗayantakarsa. Amma galiban ana kafa hujja ne da samuwar bayi akan samuwar Allah. Alhamdulillah, a yau Ubangiji ya ƙi samun wannan abin da zan gaya muku. Bayi ba shaida ce ko alama ce kurin bisa samuwar mahaliccin bayin ba, a kuma shaida ce, alama ce bisa ɗayantakar wanda ya bayi. Kowa a cikinmu shaida ne akan cewa Allah shi kaɗai ne, ba kurin shaida ne akan cewa akwai Allah ba. Akwai Allah, kuma Allah ƙwaya ɗaya ne tak, kuma tallin tal ƙwal. Duba cikin kanka, lallai kaga al'ajabi, birnin tajalli cikin ɗakin ka insanu.
Waye kama ta Allah subhanahu, qayyumu babban gwani, annanu mannanu.
Duba cikin kanka, lallai kaga al'ajabi, birnin tajalli cikin ɗakin ka insanu.
Waye kama ta Allah subhanahu, qayyumu babban gwani, annanu mannanu.
Waye kamata sa? Jallallahu subhanahu. Qayyumu babban gwani, Hannanu mannanu. Duba cikin kanka. Ga abin da malaman tauhidi suka saba gaya mana cewa in ka duba cikin kanka za ka ga shaida, za ka ga alama a bisa samuwar wanda yake, saboda za ka san ba kai kai kanka ba, kuma abu baya yin kansa. Duk wanda babu shi sannan ya kasance, to akwai wanda shi ne ya kasantar da shi.
To abin ya wuce haka yadda malaman su suke faɗa, Allah saka musu. Duk wanda ya kalli kansa kuma sai ya ga shaidar wahadaniya ta Allah. Kowane ɗaya a cikin nan, yanzu idan na ɗau na dama na ishara ga ma'ul ainaini. Yanzu ma'ul ainaini a duk kaunu shi shi kaɗai ne, ƙwallon ƙwal, tallin tal, ba shi da na biyu. Allah bai yi na biyunsa ba. Ni ɗin nan haka nake ƙwal, tallin tal, bai taɓa yin na ba a baya, ba zai sake maimaita. Ba zai sake maimaita. Kowa ka kalla shi kaɗai ne ƙwal, bai taɓa maimaitawa ba, baya maimai. Me hikimar rashin maimai da yake? Yayi nuni zuwa wahadaniyarsa. Ta yaya bawa zai zama maɗayanci sannan mahaliccinsa ya zama ba maɗayanci? Shi kansa bawan maɗayanci ne. Kowa cikinmu maɗayanci ne, saboda ba shi da shariki. Wanda duk ka gani cikinmu ba shi da shariki. Kowa ba shi da shariki. Identity da Allah ya gine ka, ya halicce ka a kai, kai kaɗai Allah ya ba wannan identity. Ba kamar sauran ƙere-ƙere ba. Abin da bawa zai yi, bawa, abu na farko tukuna, bawa bai taɓa ƙirƙira ba, bai taɓa ƙage ba. Duk aikin da bawa zai yi kwaikwayo ne. Sannan kuma bawa, ayyukansu, aikin bawa maimai ne. To ba haka aikin Allah yake ba, aikin Allah ƙirƙire ne. Ubangiji mai ƙagar halitta ne, mai ƙirƙirar halitta ne, ba mai kwaikwayon halitta ba. Sannan kuma duk abin da ya halitta, Ubangiji gwani ne na gwanaye, baya kwafi, baya maimaita shi. Shi ya ƙirƙiri abin, shi ya ƙage shi, kuma in ya yi shi wannan abin ƙwaya ɗaya shi tun daga farkon ƙauna har ƙarshe bai taɓa yin sa ba, ba kuma zai sake irinsa ba. Ina fata kun gane. To wannan ba gare mu yake ba, duk abin da Allah halitta haka yake. Yanzu in ka ɗau ganyen bishiya, duk ganyen da ka ɗauka, Allah bai taɓa yin kamar wannan 100% ba, kuma ba zai sake maimaita shi. Ba wannan ba, ƙwayar zarra, ƙwayukan zarra, kowace ƙwayar zarra makaɗaiciya ce. Kuma a cikin kowace zarra ishara yake zuwa ga wahadaniyarsa. A kowace ƙwayar zarra. Amma mu ƙyale a haka. To amma a nan, kafin mu yi gaba, alƙali na cewa almunfaridi bismihil asma, makaɗaici. To abin da na faro tukuna ma na bambance muku tsakanin makaɗaici da maɗayanci. In aka ce maɗayanci, wato abu ya zama guda ɗaya, wato ahadiyya kenan ko wahadaniya. Amma fardaniya kaɗaita, kaɗaita, kaɗaici. Yanzu kamar misalin da na baku, kowane ɗaya a cikinmu maɗayanci ne, amma ba makaɗaici ba. Kowanne daga cikinmu maɗayanci ne, amma ba makaɗaici ba ne.
Ƙara ma lafiya.
Yanzu ga ni ai, kuma ga ku. Ni ɗin a kan kaina ai ɗaya ne, amma kuma ga ni tare da ku. To don haka ni kaɗai, ni ɗaya nake, amma ba ni kaɗai nake ba. Ni ɗaya nake, amma ba ni kaɗai nake ba. To wahadaniya kenan da fardaniya. Wahadaniya ɗayantaka, Fardaniya kaɗaitaka. To Ubangiji maɗayanci ne kuma makaɗaici ne. Shi akan kansa a zatinsa guda ɗaya ne. Sannan ko bayan kasancewarsa guda ɗaya kuma baya tare da kowa. Ba wanda ya matsatse shi, ba wanda ya gwamutse shi. Shi kaɗai yake. Bayan shi ɗaya yake da kuma shi kaɗai yake. Shi ne ce almunfaridi.
Ƙara lafiya.
To amma nan mu tafi kan abin da na so da ɗan yi muku ga yau. Ya ce bismihi al-asma. Makaɗaici da sunansa mafi ɗaukaka. Akwai tambaya a nan game da sunan Allah, ko mu ce sunayen Allah. Sunayen Allah bai ɗaya suke ko wani sunan ya fi wani? Akwai abu da ya shahara a wajen musulmi cewa Ubangiji yana da al'ismul azam. Me fassarar al'ismul azam? Suna mafi girma, sunan Allah mafi girma. To me ake nufi da sunan Allah mafi girma? Ana nufin sunan da ya kere sauran sunayen nasa? In ba ana nufin sunan da ya fifici sauran sunayen nasa ba, to me ake nufi da al-ismul azam? Me ma'anar al-ismul azam?
Babu mu sha. Ƙara ma lafiya.
In ka ce a sunayen Allah ga wani suna ko ga wasu sunaye wanda su ne mafifita, wato ashe a cikin sunayen nasa akwai waɗansu waɗanda kuma ‘yan baya ne. Zai yiwu haka? To amma kuma gashi ya zo a cikin sunna. Abu ne ingantacce cewa wannan ambatan na al'ismul azamu ya fito daga bakin ma'aikin Allah. Da akwai hadisi wanda Al-Hafiz Abubakar Ibn Abi Shayba ya ruwaito, inda ake cewa a zamanin shugaba sallallahu alaihi wa sallama, wani bawan Allah a majalisin na ma'aikin Allah yana addu'a, yana roƙon Allah. Sai ma'aikin Allah ya ji wannan mai addu'a yana cewa: "Allahumma inni as'aluka bismika alladhi la ilaha illa anta ar-rahmanur rahim badi'us samawati wal ardi wa idha aradta amran fa inna ma taqulu lahu kun fayakun." Da wannan ma Allah ya wannan addu'a, sai ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce: "Laqad kitta aw laqad kada an yad'uwa bismikal azimil azim." Sai wannan Allah ce mai addu'an nan saura kiris ya zama ya canko ya roƙi Allah da sunansa al-azimil azim. Sannan kuma akwai riwaya ingantacciya wacce ta mafi wannan inganci, inda makin Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, har wai akwai shi a cikin Ibn Abi Shayba din, kuma akwai a Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbali, inda manzon Allah yake cewa: "Ismullahi al-azamu fi hatayn al-ayatayn." Makin Allah yake cewa sunan Allah mafi girma, al-ismul azam na Allah, yana nan a ƙunshe a cikin ayoyin Alƙur'ani guda biyu. Aya ta farko inda Allah yake cewa: "Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim." Wannan a wata sura kenan? A Bakara. A'a, sai dai Bakara. Ga na Ali Imrana.
A farko farkon Al Imran kuma inda Allah yake cewa alif lam mim, ko mu ce a farkon Al Imran, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To manzo Allah ya ce ayoyin nan guda biyu sun haɗe al-ismul azam kenan, wato da ar-rahmanu da ar-rahimu da al-hayyu da al-qayyum. Sannan kuma Imam Ahmad har wayo ya ruwaitar da hadisi, Allah ce to ya roƙi Allah da sunansa mafi girma wanda ba za a taɓa roƙonsa da wannan suna ba bai amsa ba, ba za a taɓa neman abu a wajensa da wannan suna ba bai bayar ba. Haka malamai sun kai ruwa rana akan al-ismul azam. Akwai masu cewa Allahu ismul jalala shine al-ismul azam. Akwai masu cewa al-hayyul qayyum shine al-ismul azam. Akwai masu cewa al-ismul azam shine ar-rahmanur rahim haɗe da al-hayyul qayyum. Akwai zantuka kuma iri-iri na malamai banda waɗannan. Amma shi sarkin waliyai a cikin duk wannan saɓani da malamai da arifai suka yi a wajen wanne ne al-ismul azam a cikin sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala, shi Shehu Abdul Qadir abin da yake a kansa al-hayyul qayyum shi ne al-ismul azam, al-hayyul qayyum. Kuma akwai wuridinsa da aka cira daga hannun sarkin waliya, amma da kulle maqalin maqam, ba na nan ba ne.
Allah ya saka
Amma a cikin masoya akwai da dama ɗanda na ba su wannan wuridin ba su san me na ba su ba. Na ba su shi ba su san girmansa ba su san ƙimarsa ba. Haka a ciki akwai waɗanda bayan lokaci sun sake komo mun sun nemi in sake ba su wata addu'a, wanda da sun san abin da na ba su ba za su sake nema ba, wala da gare ni wala daga wajena. Wannan ya wadatar da su.
Allah ƙara buɗe.
Amin. Sai wanda ya hidima. Suna dai ai gashi na faɗa. Alhayyul qayyum. Wannan sai wanda ya hidima. Amin. To wannan kenan. Sannan kuma akwai a cikin sunayen Ubangiji akwai kuma sunaye na Allah ɓoyayyu. Bayan al'ismul azamu kuma Ubangiji yana da wasu sunaye ɓoyayyu, wanda a wajen wasu su ma waɗannan ɓoyayyun sunayen al'ismul azamu. Amma a wajen wasu mahaƙiƙan waɗannan ba al'ismul azam ba ne, amma ɓoyayyun sunaye ne waɗanda su ma irin asarin da Allah ya baiwa al'ismul azamu su ma Allah ya ba su. Suna nan za ku dinga cin karo da su a cikin littattafan masana Ubangiji tabaraka ta'ala, kamar wata ƙasida ta Shehu Abdulsalam Faituri. Ai waɗannan ɓoyayyun ne tumbuɗi da su, ko na ce ba'alinsu. Akwai ƙasida da kuna jawo ta a wajen halala. Ahaya ahaya sharahiya, ahaya ahaya sharahiya,
ahaya ahaya sharahiya, ahaya ahaya sharahiya,
tabba tabba sharahiya, tabba tabba sharahiya,
ahaya ahaya sharahiya, ahaya ahaya sharahiya,
mahaza mahaza sharahiya, mahaza mahaza sharahiya,
ahaya ahaya sharahiya, ahaya ahaya sharahiya,
الحي القيوم.
شرائي الحي القيوم شرائيا.
أحيا أحيا شرائيا أحيا أحيا شرائيا.
Wannan duk daga cikin boyayyun sunan Ubangiji ne tabaraka ta'ala. Ahaya ahaya shara'iya da sauran waɗanda aka jawo suna nan irin su ahum saƙaƙ har'un yas, irin su jainatu, irin su kashkadu, ga sunan. Amir Jeshi shi ma ya yi ƙasida musamman akan wasu ba'arin irin waɗannan wato ɓoyayyun sunayen na Ubangiji tabaraka ta'ala. Ya yi wata dariya a cikinsu. Ya je nufin Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya
Maulan ta'ala sha'anu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
Ya jainatun anta alwakil muhaqqiqa ya man khaza'in juhudihi la tufqadu.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
Ahamun saqa hala'un yasun ya sayyidi ahaya shara'i ya aqunun sarmadu.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
ناداك عبدك ناصر الكبري من نيجيريا يا أهل يا بكمة.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
ناداك عبدك ناصر الكبري من نيجيريا يا أهل يا بكمة.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
وأغث عبيدك يا محيط إغاثة تذر العدا في قعر نار توقد.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
فأغث عبيدك في زمان شره متقائر والخير قد لا يوجد.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
سال البلاء وطم جاري سيلي كل البلاد ولم تزد عنا يدو.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
سال البلاء وطم جاري سيلي كل البلاد ولم تزد عنا يدو.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
سال البلاء وضم جاري سيلي كل البلاد ولم تزد عنا يدو.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
بالمصطفى والأنبياء والأولياء والغوث عبد القادر المتقدم.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maulan ta'ala sha'anu.
صلى عليه الله ما قهر العدا
أو ما غدا
ذكر الحبيب يردد.
الله يا الله يا الله يا الله يا مولاي تعالى شأنه.
شرد بهم
من خلفهم يا من إليه
مشتكى يا قشقر.
الله يا الله يا الله يا الله يا مولاي تعالى شأنه.
شتتهم شرد بهم من خلفهم يا من إليه المشتكى يا قشقر.
الله يا الله يا الله يا الله يا مولاي تعالى شأنه.
To alhamdulillah. To yadda jiya a nan wani sunan Allah ya fi wani sunan na Allah. Mabiyan malamai sun tafi zuwa ga cewa i, amma ta haƙiƙi a'a. Mafi yawan malamai suna akan cewa akwai sunan da ya fi sauran sunayen a cikin sunayen Allah, amma ta haƙiƙi a'a, babu wani suna a cikin sunayen Allah da ya fifici wani. Ma'anar ismullahi al'azam ba ana nufin wani suna da ya fifici raguwar sunayen Allah a kansu su sunayen ba. Wannan abdaliya ba a tsakanin sunayen ba ne ka ce Allahu ya fi alhayu, ko ka ce Allahu ya fi alƙayyumu, ko ka ce alƙayyumu ya fi as-sattaru ko as-saburu. Babu wanda in akan kansu ne sunayen, babu wanda ya fifici wani. Amma abdaliya tana nan ba akan sunayen ba, tana a tare da bayi da Allah ya zaɓa yake ɓanta da a cikin sunayen nasa. Ubangiji tabaraka ta'ala yana zaɓa in girman bawa ya yi girma a wajensa, to sai Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya hore masa wani suna daga sunan nakinsa, wanda shi wannan bawan a wajensa wannan sunan shi Allah ya mare masa da al-ismul a'zam. A wajen shi wannan bawan wannan sunan shine ismul lahil azimul a'zam a wajensa, saboda da shi Allah ya bashi tasarrufin duk abin da yake so ya a cikin kauni. In ya kira Allah da wannan sunan zai yi duk tasarrufin da yake so a cikin kauni. Shine abin da ma'aikin Allah ya hadisi fassara yi fassarawa ma'aikin Allah da ya ambaci al-azimul azamu, ismullahi al-azimul azamu, sai ce allazi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Wato fassarar al-ismul azimul a'zamu ke, wanda kuma wannan shi ya jawo tana bambanta tsakanin wannan bawa da wancan bawa. Yanzu irin sunan da aka ba Annabi Musa ba lallai zama shi aka ba Annabi Dawud. Wanda aka ba wa Annabi Isa ba lallai zama shi aka ba shugaban halitta. Kowa akwai irin rabon da Allah yake yanka yake ba haka a cikin su bayan Allah. Shi yasa an ka shiga babun al-ismul azamu zaka ji maganganu na malamai sun fi 100. Wannan arifin ya ce sunan Allah kaza shine al-ismul azamu, wannan ya ce sunan Allah kaza shine al-ismul azamu. Duk gaskiya ne, hakan ne. Me ya kawo haka? Kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kowane allazi da nasa amanu, kowane bawan Allah akwai sunan da shi Allah za a masa, shi a wajensa shine ismullahi azimul azam. Shi yasa suka yi baran. To kowa abin da Allah ya sanar da shi, shi zai faɗa.
Amma kuma wannan tahqiqin duka wannan daga baya-bayan ashafa ne da Allah yake haskawa albarka sayyidina Rasulullah. Kuma gabanin yau ban taɓa karanta, ban taɓa ji wajen wani mahaluki ba. Shine mafitar saɓani da malamai suka yi da arifai suka yi akan ayyana al-ismul azam. Wannan ya ce ismul jalala, wannan ya ce alhayyul qayyum, wannan ya ce aya sharahiya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To saboda kowa da sunan da shi Allah ya bashi, shine al-ismul azam. Kuma da wannan za mu ɗaure wannan ɗaurin gwarmai na cewa mun gabatar da wani suna na Allah akan wani suna na Allah. Wannan kuma haƙiƙar tana nan tana jingine da nassin Alƙur'ani. Me Allah yake cewa? Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Kuma ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Daga abin da nasa Alƙur'ani yake cewa dukkaninsu sunayen na Allah husna ne, dukkaninsu mafiya kyau ne, a ba kurin kyawawa ba ne, mafiya kyau ne. Daga dukkanin sunayen na Allah dukkaninsu uzma ne, husna ne kuma uzma ne. Allahu ismullahi al-azimul azam ne, Ar-Rahmanu ismullahi al-azimul azam ne, Ar-Rahimu ismullahi al-azimul azam ne, Al-Hannanu ismullahi al-azimul azam ne. Amma wannan bai hana a cikin sunayen kuma Ubangiji ya keɓanci ba'alin sunayen da wata hususiya, wata maziya wacce bai ba wa sauran sunayen. Yanzu muka ɗau ismul jalala. Ismul jalala a dukkanin sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala, Ubangiji ya ba shi maziyar da bai ba wa sauran sunayen ba. Amma abin da malamai suke cewa almaziyatu la taqtadil afdaliyata. Almaziyatu la taqtadil afdaliyata. Sunayen Allah akwai waɗanda Allah yake ɓanta da gaske, ya ware da gaske, ya ba su wasu mazaya, wasu keɓance-keɓance wanda bai ba sauran ba. Amma wannan ba tana nufin cewa a ga wani sunan Allah ya fi wani girma ba, ga wani sunan Allah ƙasa yake da wani sunan Allah ba. Amma daga sunayen Allah akwai sunayen da Allah ya keɓance su, ya ba su wata keɓanta ta daban. Yanzu kamar ka ɗau Allah yana da mazaya la tu'addu wa la tuhsa. Amma yanzu maziya guda ɗaya in ka ɗauke ta wacce kowa da kowa ya santa, ba sai ka yi magana da wani harshe ko na ma'arifa ko na zuzzurfan ilimi ko wani abu makamancin haka ba. Aya ɗayyibal asma'i ya man wallahu wa man la yusamma dhalikal isma illa hu. Aya ɗayyibal asma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalikal isma illa hu. A cikin duk sunayen Allah wani suna ne wanda ba wani da yadda Allah yadda a kira shi da wannan suna sai shi? Allahu. Allahu. Amma an ka ɗauko Rahamanu, ya yadda a kira wani da Rahamanu. In ka ɗauko Rahimu, ya yadda a kira wani Rahimu. In ka ɗauko Ra'ufu, ya yadda a kira wani Ra'ufu. In ka ɗauko Jabbaru, ya yadda a kira wani Jabbaru. In ka ɗauko Ƙaharu, ya yadda a kira wani Ƙaharu. In ka ɗauko Gafaru, ya yadda a kira wani Gafaru. Amma sunan da bai yadda a kira wani ba sai shi, shine Allah. Shine shehu yake cewa aya tayyibal asma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika isma illa hu. To lokaci ya cin mana. Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali ya khayra
انزل لي سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحم، وصل على المختار من آل هاشم.
Sallah, akwai takaitacciyar sanarwa da nake so na yi game da ya ita ce zan yi kafin mu sallah, game da jan wannan karatu mai albarka. Aminu Jeshi ya sunanta mana ya zama jinin Shehuna Muhammadu Bashir, Shehun Halka, wannan gida na Shehu Muhammadu Bashir, ya zama jan bakin karatun Kitabu Shifa ya zama daga wannan gida. To bisa larura, ba bisa zaɓi na ba, kasancewar shi ne jan ya yi ritaya, ya sauka daga jan da kansa ba tare da ni na sauke shi ba. To insha Allah daga yanzu wanda nake roƙon Allah ya masa jan gora a cikin jan baƙi mai jan karatun Kitabun Shifa na gidan Ƙadiriya daga yanzu insha Allah shine jikan Shehun Halka, Shehu Muhammadu Bashir, kuma ɗan Shehu na Ibrahim Mu'azzam, Malam Abul Amana. Da a yanzu yana ƙasar Magrib, Amiru Wa'izina ya kai shi, yana can yana takon kwaɗar madarar ilimi. Muna fata Allah ya cika shi da gidauniyar ilimi na shari'a da na ɗariƙa da na haƙiƙa, ya komo ya ɗare kujerarsa. Kafin kuma Allah ya dawo da shi kuma ga makamansa Malam Ɗan Jika zai riƙa masa insha Allah har Allah ya komo da shi daga Magrib. Allah ya ba mu albarkacin magabatan. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na yi tuya ba albasar na mance ba, man tuyar gaba ɗaya na mance. Albishirinku. Wani iri za ku bani? To amma ni kuma yanzu ina so na ɗan sauƙaƙa wa cin goron ya kenan.
Za a yi salati. Salati.
Chocolate za ku samu mai daraja, mai daɗin gaske.
To.
Mun jima muna burin irin baiwa da Allah ya wa Amiru Wa'izina, irin haske da Allah ya cika shi da shi. A madadin ya zama 'yan Maroko su za su dinga rabauta da shi a irin wannan wata mai albarka. To mun jima muna fata, muna buri, muna kuma roƙo daga Ubangiji cewa Allah ya juyo mana da hankalinsa, ya karkato mana da zuciyarsa, shi ma ya zo irin yadda ni ma nake sukuwa a fagen a wannan wata, shi ma ya fece fagen. Ni in na yi a sukuwar sunna ta ma'aikin Allah, shi kuma ya ta a fagen kitabun lahi. Dama fuffuken imani guda biyu ne, da la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah. To alhamdulillah, Allah ya share hawayenmu, Allah ya ji roƙonmu, ya amsa addu'o'inmu. Daga wannan Juma'a mai zuwa, insha Allah, Amirul Wa'izina zai fara gabatar da tafsirin Alƙur'ani a Jami'u Maulana Amirul Jaishi. Ƙarfe nawa za a dinga fara? Ƙarfe 8 na dare. 8. To, ranar Juma'a za a fara tun yamma. Ranar Juma'a ta zarce za a dinga yi. Insha Allah. Wato, a ya ta buɗewa? To kun ji, a shekar mutum ya je ya zauna an ce ƙarfe 8. Wannan ta buɗewa ta tazarce ce. Tun daga Riyadul Janna za a zarce cikin tafsirin. Tun yamma za a fara. Ta musamman ce. Allah ya nuna mana, Allah ya sa da mu za a yi, Allah kuma Ya buɗe irin buɗin da yau magabata. Allah ya kamfato, Allah ya ɓarko, Allah ya ɓuɓɓugo da haskake haskake da baye-baye waɗanda za su raya zukata, su raya zahirinmu da baɗininmu a cikin tabarkin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma wannan karatu namu dama kun san lokacinsa, ƙarfe 2 ne daidai fara karatu, kafin biyu kuma biyu ba kwata tawassuli da ake yi da Ahlus sufa. Ƙarfe 2 daidai kuma mu fara shiga madarar kitabu shifa insha Allah. Da haka lokacin yana nan, ba makara ba jinkiri insha Allah, kamar yadda muka saba. Allah ya dafa mana, Allah ya ba mu nasara.